26 ga watan Nuwamba 2008, Mumbai. Ƙarfe 9:44 na dare. Wasu mutane biyu da ba a san ko suwaye ba sun bijiro zuwa tashar Chhatrapati yayin da suka fara harbi. Har na tsawon yini uku da dare uku, an durƙusar da birnin Mumbai har zuwa ƙasa. Yayin da 'yan ta'adda 10 waɗanda suka samu horo daga Lashkar Itaiba suka aiwatar da farmaki mafi muni akan doron ƙasar India, yayin da suka mai da birnin Mumbai zuwa filin yaƙi.
Duk wanda kuka gani ku harbe shi, lallai dole mu sa tsoro a zukatan maƙiyanmu, ta yadda a ƙarshen wannan al'amari gaba ɗaya duniya za ta razana.
A ƙarshen wannan farmaki, mutane sama da 160 ne suka rasa rayukansu. A jikin wasu gawawwakin an ga alamu an gana musu azaba kafin a kashe su. Bayan shekaru 7 an toshe ramukan alburusai da suke jikin banguna. Gilasan tagogin da suka farfashe duk an mai da su. Amma raunukan da aka yi ga zukatanmu suna nan ɗanye shar, domin mutanen da suka shirya wannan farmaki suka tabbatar da shi, sannan suka raunata alfaharinmu suna can suna bacci cikin kwanciyar hankali da farin ciki yayin da suka yi nesa wa komar Indiya. Shekara ta 2015. Chicago a ƙasar Amerika. Haba! Me matsalarka ne malam? Me matsalarka ne? Hannu sama!
A al'amarin sa'insa na tuƙi, hakan ya yi sanadin an turo wani mutum daga saman gada zuwa cikin ruwa mai gangara. Abin ban mamaki shine har yanzu 'yan sanda ba su samu wannan mutumi ba. A sannu za mu ga yadda hakan za ta shafi zaman kotu da ake yi da wanda ake ganin shi ya tura shi.
Na gode mai shari'a. Ƙara mai lamba 06 cafa 505 jihar Illinois ke ƙarar Jude Rosario. Hukunci.
Idan na ce ku tsaya sai ku tsaya, ku juya ku fuskanci teburi. Ku tsaya.
Mu tawagar alƙalai mun kama wanda ake tuhuma.
Leɓen sama, na ƙasa, daga harshe.
Da laifi.
Juya!
6 baya.
Ga fasfo ɗinka nan, ga katinka na shiya, ga katinka na zaɓe, sai kuma wannan sabo ne, katin Aadhaar. Ga waya nan, sannan kuma wannan kuɗi ne. Ka dai riƙe komi.
Zan shiga ta Cirai, sannan zan hau doguwar mota zuwa Lakhimpur. Zan zauna a Lakhimpur na tsawon wata 2, sai in hau jirgin ƙasan Je'uri. Da zarar na isa can sai in kunna wannan wayar, daga nan kuma za a bani sauran umarni.
Sai kuma me?
Kuma banda soyayya da budurwar India.
Da kyau yaro, je ka.
Yawa, to ya kai.
Musa Hamid, mazaunin Kwaita da ke ƙasar Pakistan, mahaifiyarsa ta rasu lokacin yana da shekara 8.
Ba tarihin ahalinsa nake buƙata ba, je kaga gundarin magana.
Bayan an matse shi, ya bayar da masaniya akan cewa ƙungiyar Lashkar Taiba tana shirin sake kawo farmaki.
A ina?
Shi ma bai san wannan ba.
Ya sani, ku ci gaba da matsarsa.
Yallaɓai, mun gana masa azaba iya azaba. Na tabbatar inda da gaskiya sani da ya gaya mana.
Yallaɓai. Yallaɓai, ko da mun samu nasarar tare wannan farmaki, ta ya za mu tare na gaba?
Waye wannan?
Samit Mishra, sabon mai taimakawa daga hukumar NTRO, na yi maka batun sama ai.
Yallaɓai, za su sake kawo mana farmaki. Ba za su daina ba kuma. Haka za su ci gaba da yi, ba za su daina ba har sai sun ga cewa sun cimma galabarsu a kanmu. Domin ko da sono ne za su yi ta kawo mana farmaki, ba ma taɓa yin komi. Karkari sai dai mu dakatar da wasan cricket. Yallaɓai, yana da wata shawara. Kuma ta wannan hanyar za mu dakatar da su gaba ɗaya.
San ba za mu iya haka ba.
Yallaɓai, inda Amerika za ta iya, mu me zai hana mu iya?
A gwamnati babu wanda zai yarda ya rataba hannu a yi wannan al'amari.
Amma yallaɓai, ai ba sai an gaya wa gwamnati ba.
Kai, wai ina ka samu wannan mahaukacin yaron ne? Me zai hana, yallaɓai?
Saboda mu ba Amerika ba ne. Roy, wai so kake ka tada wani yaƙin ne ko yaya?
Wannan farmakin ma da sun samu nasarar kawo mana, dole da sai an je yaƙin.
Kai ma yanzu kenan ka fara magana kamar waɗancan shashashin? Masu hawa Facebook suna iho-ihon cewa kawai mu je yaƙi, kawai mu je yaƙi. San ba za mu sa rayukan miliyoyin mutane a hatsari ba don mu ɗau fansar ɗaruruwa.
Yallaɓai, na roƙi ka kai magana da Prime Minister.
Wannan zaman namu ya zo ƙarshe.
Mai da ni can ofis. Duk wani abu da za mu tattauna a ofishin nan, kada wani ya maimaita shiga abokin aikinsa, mahaifinsa, matarsa, ‘yar uwarsa, aminansa, kai hatta makaransa kada ya ji labari. Kun fahimce ni?
Eh, yallaɓai.
To mu kafta.
Yallaɓai, wannan fa harkar kasada ce. Da wuya tawagar da za a tura wani ya dawo a raye.
Ba tawaga za a tura ba.
Ni ma abin da nake tunani kenan, yallaɓai.
Da kwai wani ne wanda kake tunani a ranka?
Dole wani mara hankalin za mu samu.
An yi sa'o'i 3 kuwa?
Kwarai kuwa.
Yallaɓai, wannan rukunin 97 ne, yana rayuwa ne tare da iyayensa.
Ina.
Baka turo min kundin yankin arewa ba.
A'a.
Hallau ma na tura buƙatar jami'in soja.
Wannan ma ba zai ba.
Da Allah kai sauri, ka ɗauki lokaci da yawa.
Wannan ya fice sosai, zai ɗau hankali da yawa ba gaira ba dalili.
Wai sau nawa ne kake son dinga tuna maka?
A'a.
Ka turo min waɗannan kundaddakin sirrin da sauri don Allah. Wannan kuma Satyajit Bagga. Ka turo kundaddakin jami'an sirri. Lallai na samu zuwa gobe.
Wannan ma bai ba.
Ga waɗannan zaɓin 3 zuwa 4.
Wannan ya tsufa da yawa.
Gaskiya fa mun daɗe sosai. Mun kusa kuwa?
Ina ga ta nan ne.
Wani adireshin san babu shi. Duka shafuffukan babu wasu bayanai a ciki fa. To yanzu me kake so na yi da wannan? Ba ka yi aikin ka fa.
Kai, wannan ma ya tsufa sosai.
Yallaɓai, wannan baya da fasfo, baya da lasisin tuƙi, sannan baya da katin ɗan ƙasa, baya Facebook, baya Twitter. Yallaɓai, a takarda ma ba kundinsa. Kamar dai wani fatalwa, yallaɓai.
Waye shi?
Yallaɓai, na ce fatalwa.
Ina nufin shi waye?
Oh, yallaɓai, yallaɓai, wani bayani guda ɗaya ne kawai akan shi a yanar gizo-gizo. Tsohon bayani ne kuma ko hoto ma babu. Yallaɓai, ba don 'yar wannan matsalar ba sai in ce shine fi dacewa.
Yar matsala? Ai wannan babbar matsala ce.
Amma yallaɓai, a gani na hakan shine yasa ya dace 100% da aikin nan. Yallaɓai, ka yarda da batuna. Wannan shine jami'in mu.
Daniel Khan! Halo yallaɓai, ya ƙi amincewa fa.
Kamar ya ƙi amincewa, ban tura ku waje mai nisa haka rage ce muku a ku kama hanya ku dawo ba.
To yallaɓai, za mu sake jarabawa. Za mu biya ka ko nawa kake buƙata.
Me kuma zan yi da kuɗin ku? Ina amfanin baɗi barai. Bana muradin na zama wanda ya fi kowa kuɗi a cikin makabarta. Da Allah kar ku ɓata min lokaci. Bana buƙatar kuɗin ku.
To kima fa. An kore ka daga aikin soja bayan an raba ka da duk wata kima. Ya kake gani idan aka baka damar dawo da kimar ka wacce ka rasa? Yallaɓai, yanzu fa ya fito keke da keke ya nuna mana ba zai yi ba.
Me ya ce wai?
To yallaɓai, yanzu me abin yi?
Shikenan, ba komai, ina zuwa.
To yallaɓai.
Wai wani shashasha ne ya bayar da wannan shawarar?
Idan na ce ka bani yara guda 10, sannan su zama jahilai 'yan zaune gari banza. Da waɗannan kaɗai zan iya haɗa tashin tashinar da za ta ɗaga wa gaba ɗaya ƙasa hankali. Da ba ai hakan ba shi ma za ka ce shashanci ne. Eh? Tabbas da haka za ka ce yallaɓai. Amma kaga ai an aiwatar da hakan. In dai har jahilai 10 za su iya yin haka, to mu me yasa ba za mu iya ba?
Su jahilai ne. Ba ni ba.